Ka gaya mana sunanka.
Sunana Nasir Muhammad Manta.
To, kai ne wa?
Kwamanda na vigilante na jihar Niger.
To, commander, yau dai muna Bosso Local Government nan office ɗin Vigilante yauwa.
Headquarter.
Kuma mun tare da ku da kai da yaranka, mutane kuma sun waye gari suka ce ba su saba ganin ku ba a haka, yau dai ba su san me ke faruwa ba. Ko za ka gaya mana dalilin da ya sa kuke nan?
Eh, sun saba ganin mu, ba wai ba su saba ganin mu ba. Suna ganin mu ne akan in muka tsaya akan tsaro da muke yi a ƙaramar hukumar Bosso Local Government, da ni na shigo da kaina bisa ga waɗansu dalilai akan shaguna ko kuma inda ake sai da kaya akan titina, wanda mai girma gwamnan jiha ya ba da mai umarni ga local government council chairman da cewa a ƙara bunƙasa wannan abu, a haɗa wayannan masu kasuwan su koma can kasuwa su zama rukuni guda. Yana ɗaya daga cikin dalilai da ajiya yarana sun ka iso, ba ni nan ko ba ni gari, suka iso garin su nuna bayanansu ga a koma sabon kasuwa. Wani mai suna Sarkin Fawa ya kwaso yaransa suka yi attacking yaro na guda ɗaya a cikin ofis, suka kuma kashe shi. Yana ɗaya daga cikin dalilai da ya sa na shigo da wannan runduna domin mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a Bosso Local Government wanda babu tashin hankali. Shi ya sa kake ganin mu a wannan wuri.
To, a jiya mun ji cewa wani daga cikin ku Allah ya mai cikawa.
Wanda suka kashe da
Eh, dalili cewa sun shiga To, a bayanin da ake ta mana, an ce masu zama cikin kasuwa ne mutanen ku suka je za su tayar.
Same shi a ofis.
Ko za ka iya mana bayani akan wannan maganan?
Shi wanda aka kashe yana kasuwa ne, yana ofis zaune, ya tashi ya ga mutane da makamai. Ya aka yi haka suka zo suka rufe shi da duka, wanda suka danne shi, suka kuma sa mashi dutse a ƙirji, suka kuma kashe mana shi, sannan suka watse. Allah kuma ya ba mu sa'a, shi Sarkin Fawan da yaran shi suka yi wannan abu, mun kama waɗansu daga cikin yaran da ya ɗibo da shi karan kanshi, mun miƙa ma rundunar 'yan sandan Najeriya domin su ci gaba da bincike kamar yadda suka saba. Shi ma Sarkin Fawan ya ɗauko makami ya sake biyo mana ofis, cewa ofis ɗin da gwamnatin jiha ta yi zuwa ga local government, ya ɗibo yara cewa su ƙona. Yana ɗaya daga cikin dalilai da shi ma Sarkin Fawa ya zo, abin da ɗan shi ya yi ko 'ya'yan shi ko waɗanda suka sa ya yi, ya sake kawo makami domin ya sake kashe mutum, saboda ya ce ko ya kashe mutum babu asara, domin duk inda yake aiki gwamnatin jiha ta san da shi. Domin haka babu wani abu da zai iya aikatawa wanda ya gagari gwamnati.
Shi Sarki Fawan shi waye ne?
Shi Sarkin Fawa amma na Bosso Local Government, ba mu sani ba ko wane ne shi a gwamnati.
Shi wani makami yake da shi?
Ni ban sani ba. Wannan sai an tambaye rundunar 'yan sandan Najeriya wanda za su yi bincike su gane.
To, a yanzu tun jiya da ya faru, me ya saƙon shi chairman na nan Bosso Local Government?
Ya nuna bakin cikin shi da alhini, wanda yake ba zai ɗauki hukunci ya yanke ba ba tare da sanin hukuma ba. Shi yasa ya mika wannan abun ga rundunar 'yan sandan Najeriya kamar yadda muke ƙarƙashin rundunar 'yan sandan Najeriya. Shi yasa kuka gan mu a wannan wuri, ba mun zo faɗa ba ne, ba mun zo tada hankali ba ne, a'a, mu mun zo ne domin in tabbatar da cewa an samu tsaro kyakkyawa, kar abin da aka yi faru da mu jiya a ce shine sanadiyyar fitina. Shi yasa ka gani nan da wayannan rundunar vigilante domin a kawo zaman lafiya.
To, tun da safen da kuka fito a haka, mutane nawa cikin yaran da kuka ce suka yi wannan aikin, mutane nawa ka samu kuka kama?
A yanzu mun sake kama, mun kama mutane uku a can a jiya, a yau kuma mun kama mutane biyu, a yanzu sun zama guda biyar. Kuma duk wanda muka kama tare da makamai muka kama. Wayannan ma a yanzu da kake gani a gabanmu, za mu sake kai su gaban rundunar 'yan sandan Najeriya, domin mu ba mu da wani hukunci ko bincike a kai. Namu in ta ɓace, mu je mu kamo ne mu miƙa.
To, idan kuka mika ma 'yan sanda, wani mataki kuke ɗauka ku gan cewa 'yan sanda su ma sun bi abin da ya kamata, kada irin mutanen nan su ƙara shigowa cikin anguwa su zo su zauna da mutane?
Mu mataki da za mu ɗauka mun riga mun ɗauka tun da mun kama mun miƙa. Bincike da hukunci Na 'yan sanda ne, tunda mu muna ƙarƙashin su ne. Duk wani hukunci da suka yanke, mu vigilante ya yi mana, saboda mun tabbatar da cewa ba za su cutar da mu ba, ba da ku kuma sa mu a cikin wani hali ba. Amma mu baƙin cikinmu ɗan uwanmu da aka kashe ba tare da dalilai ba.
Ok, to yanzu wani kunne za ka ja ma matashi a Niger gabaki ɗaya, ba ma Bosso kaɗai ba?
Matasa, kunnin da zan ja musu ko ba da shawara ko gargaɗi shine su zama mutanen kirki, su zama mutanen kirki, su zama masu biyayya ga shugabanni, su zama masu biyayya ga gwamnati, domin mu matakan tsaro ne. In ka gan mu a wuri, to zaman lafiya ta lalace, sai ka gan mu domin neman zaman lafiya a jihar Niger.
To, mun gode. To, ko za mu iya magana da su wancan da kuka kama?
Yeah?
Su ma za mu iya magana da su?
Ai masu laifi ne muka kama kuma da makamansu.
Ok. To yanzu ina makaman da aka kama da su? Suna nan da su ko?
Kowa makamin shi a hannun shi.
Okay. All right, this na vigilante office here in Bosso local government. Onto the issue wey happen yesterday between the area boys and the vigilante, wey one of the vigilante member die. According to wetin una hear from the state commandant, Officer Manta, he talk say the boys dem follow the officer enter inside him office, kill am, and that na deliberate action. But based on wetin dey talk now so far, they don arrest some of them and they don handle some of them to the police, and other ones wey dem catch this morning, dem too they go handle them over to the police. Their work na to make arrest, go give police for investigation. So im dey tell other youths across the state say make dem comot their hand for inside bad thing. Now I go like make we go see some of the boys wey dem apprehend this morning.
Kai, ka gan su nan? Eh.
Okay.
Ina makaman nan? Ina makamai?
So yanzu na, commander. Okay. Okay. So una see some of the boys wey dem, una see some of the boys wey dem arrest this morning. This na the men wey enter the field to make sure say dem arrest the boys wey dey disturb the peace, arrest the peace of Bosso local government. Hopefully very soon we go hear from the Bosso local government chairman, make we for know wetin be the preparation, wetin be the plan to stop all this kind thing. This na one of the weapon wey dem see collect from those boys.
Ga su nan. Bari in miƙa masu takarda.
Kai, ku rage, ku rage, ku ba press mana. Bayan wancan.
Je.
Ka daina shiga, ana bidiyo.
Ku zauna wurin. Ka tashi a wurin mana.
Okay, these are the boys wey the vigilantes.
Ga naka nan kana tambaya, ka ga dan iska, ba wurin.
Ga wiwi din shi.
Okay. Okay, as una dey see, these are the weapons wey dem collect with these three young men wey dem vigilantes arrest this morning inside the act of the thuggery and other things wey dey happen for inside Bosso local government.
Wannan shine ta ba su suka kashe police na sama na ba?
Eh.
Wannan su.
Hada memban mu ya sara shi, ba wanda babu.
Wannan me sunanka? Eh? Zaradini wa?
Aljanna boy. Aljanna boy aka san shi.
Me guy name ɗinka? Eh. Ka buɗe baki kai magana. Eh? Me? Aljanna boy. Aljani boy ko?
Eh, Aljanna boy.
Aljanna boy. Shi ne muka same shi wanda 'yan sanda, rundunar 'yan sandan Najeriya suke nima. In ka tuna a wannan kisan da aka yi ma ɗan sanda a wannan sama, wannan yana ɗaya daga cikin wanda ya yi leading wannan operation ɗin aka kashe police. Sai gashi kuma sun sake leading an kashe mana vigilante, Allah kuma ya ba mu sa'a mun kuma kama shi. Wannan yana ciki, wannan shi ma yana ciki. Domin haka akwai wa'yansu a cikin police station wanda wayannan ma za mu miƙa ma rundunar 'yan sandan Najeriya domin su ci gaba da bincike, mu zira masu ido, mu ga hukuncin da za su iya yi akan wayannan mutane.
Okay. Kai me sunanka?
Alhaji.
Alhaji, da wani suna aka fi saninka? Kamal. Me yasa ka sa kanka cikin wannan halin?
Wallahi sir, ban san da ma wannan. Ko jiya ina gidan rasuwa nan gidan ɗan ganta. Na fita aiki, ciyaman abun nan ma, ciyaman abun nan Babangida da jiya ina aiki ma ya ce in ɗauko Jibrin, na kawo shi nan bakin.
Kai, ga gaya mana gaskiya, Allah ka
Wallahi.
Ka faɗi gaskiya. Idan ka faɗi gaskiya.
Wallahi mai samari.
Duk wanda aka kawo.
Ni
Kai, suna na manta. Domin haka muna ni har kashi kai. Ko ba kai kashi ba? Eh? Kai ba mai laifi ba ne?
Kai mai laifi ne.
Sauran ku ne nawa? Ƴan uwanka da suka gudu mutane nawa ne? Ka faɗi gaskiya ka tsira.
Wallahi sir, ban san.
Da wa da wane ne kuke ta'addanci? Da wa da wa kuke ta'addanci?
Wallahi sir.
Da wa da wane ne?
Wallahi.
Su waye abokananka?
Wallahi ba.
Su waye abokananka?
Na so na zai.
Wallahi duk su Jibrin ne nan.
Da wa kuma?
Junction nake, ina cikin.
Da Jibrin da wa?
Da Bosu Bolo su.
Abokanka kenan. To wayannan members
cikin meeting, ina cikin meeting naka ai, ciyaman na Babangida, ina cikin.
Okay, ma ka zama informer namu kenan, masu ba da leakage, masu ba a kashe mana vigilante. To ka gani, Allah ya tona masa asiri, ashe wannan shine informer na shiga tsakanin matakan tsaro da 'yan ta'adda.
Okay, kai me?
Kai me sunanka?
Ni sunana Zaradini.
Sunanka Zaradini. Eh? Abokananka da kake ta'addanci da su guda nawa ne?
Ni.
Aljana Boy, wani suna ake kiranka da shi na daba? Eh? Ina ma ka sayo wiwi ɗin nan?
Wannan?
Eh.
Ni wiwi.
A wurin wa ka saya?
Ni?
Eh.
Ba nawa ba ne wallahi.
Waye ne, waye ne?
Wallahi, wallahi, da lafiya na fito zan ci abinci.
Eh.
Sai kuka kama ni, kuma kwanan da muka dawo daga farautan ƙasa.
Daga farautan ƙasa ƙasa.
Eh.
Okay, da ka kashe police, sannan ka gudu.
A'a,
Allah ya kama ka. Okay, masu farautan ƙasa ƙasa su ne dama suke kashe 'yan sanda.
A'a, mu mun je farauta ne.
Da wa da wa kuka je?
Mun je farauta da Mai Jaba.
Ɗaya.
Mai Jaba na Mai Bako.
Biyu.
Sai Haji Baba.
Haji Baba uku.
Shine.
To ka ji sunayen mutane da suke ta'addanci kenan. Su ne masu gida.
Wallahi mu ga farauta muka je, mun dawo da.
Kai fa, me sunanka? Eh? Daga ina? Eh? To, kun kashe mana vigilante.
Wallahi.
Da wa da wa da wane ne suka kashe vigilante?
Shagona nake da shi nan.
Okay, kana fakewa da shago saboda ta'addanci.
A'a, bakin shagona nake.
To babu damuwa, za mu kai ka gaban rundunar 'yan sandan Najeriya domin su ci gaba da bincike kamar yadda aka saba.
Ai ba su ansa ba, haka suke.
Okay. So una don see and una don hear by una sef. These are some of the boys wey vigilante capture today. Wey get hand, according to the vigilante, wey get hand inside the assassination of one of their member wey dem do yesterday here for Bosso local government. More informations go dey come as they make more arrests, and we go dey here to tell una how the situation be. And according to wetin una hear from the commander himself, he say the chairman for the Bosso local government, e no happy unto the thing wey happen, and na why e give them the order make dem make sure say dem fish out anybody wey dey do this kind thing for inside im local government. And according to the commandant of the vigilante, talk say this go be lesson to any area for inside Minna or inside Niger State wey dem say dem no get work if no be to dey disrupt the peace of the state. And him promise say dem go fish them out one after the other. If you just dey join us, this is Bosso local government and the Niger State Vigilante Corps, Bosso local government headquarters for Bosso. The matter happen inside the back of the market yesterday. One of the vigilante member die yesterday evening. Na the result, na the reason why all the vigilantes, including the commandant, dem comot to come do dem work by bringing those boys out. And according to them, they don arrest three people today, and they made arrest of some boys yesterday. And inside the ones wey dem catch yesterday, they don hand them over to the police. So we dey wait, any moment they go carry the remaining, these three wey dem catch today, they go carry them go police station for more investigation and other things wey dem need to do. Commandant, waye ne leader na office na Bosso?
Ai ni ne yanzu.
Okay.
Ba wani, ai sai ni.
Okay.
Na riga.
So it's okay. So this one now don show say comot hand for inside crime, and if you know anybody wey dey do crime, tell them, according to vigilante, say this time around, no hiding place for them.
Yes.
Anywhere wey dem wan hide, by the special grace of God, their men dey there and dem go catch them. This na Crusaders Radio, live from Bosso Local Government, front of the headquarter of Vigilante Corps inside Bosso Local Government.
Ina wanda ya taba kashe ɗan sanda a Bosso? Aljana boy ɗin na.
Say the Aljana boy, e don tey wey dem dey look for the boy, based on say some days back na so e kill one policeman, according to them, run go. And e don tey wey dem dey look for the boy, and with this incident wey happen just yesterday, the Aljana boy, they don hold am and they go soon carry am go give police.